Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dingishin Kwaɗo, kashi na 54. Suleiman, ya yi Faruku ya kira shi da muryar gargaɗi. Bai amsa ba amma ya sha mur ya ce, "So kake baba ya sake rabkewa ko? Idan an ɓata maka ba za ka yi haƙuri ba? Hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne ai. Ya za a yi da sha'anin mata? Dole sai haƙuri." Suleiman da sauri ya ce, "Ya yi Faruku, idan haƙurin ba zai zama wulaƙanci a cikinsa ko cutarwa ba, amma wallahi ta daina yaudarar kanta da cewa zan nemi sulhu da ita." Da azama ya yi Faruku ɗin shi ma ya ce, "Dama tun da ita ta fara tsokana, ai ba za ka ba ta haƙuri ba. Amma idan ta kira wayarka ko ta yi maka message, ka dinga amsawa. Tabbas ta yi laifi kuma ko ni nan sai na mata ba daɗi. Ka yi haƙuri. Amma kai ma hukuncin da ka ɗauka ya yi tsauri da yawa. Shi ne ya bani kuzarin sake baka haƙuri akan ka bata dama ta gyara kuskurenta." Ya ce, "Gaskiya ka yi haƙuri, mu zauna da ni da ita da ku. Idan ba haka ba zuciyoyi ba za su huce ba." Faruku ya rasa yadda zai yi da shi, ya ce, "To ai shi kenan. Ku da babanku, ni kam na gaji gaskiya." Ya sassauta ya ce, "Don Allah ya Faruku ka fahimce ni, ina son a huce ne gaba ɗaya." Ya ce, "Na fahimce ka da dukkan zuciyata." Washe gari da sassafe Suleiman ya kai Ansari airport ya tafi Maiduguri. An rabu lafiya da shi, ya kuma karɓi sulhu da yafiya da dukkan zuciyarsa. Ƙarfe 11 safiya duk suna halar gaban baba, Oga Asad, ya yi Faruku, Usman, Suleiman da Abida. Cikin nutsuwa Suleiman ya rattabo irin halin tsaka mai wuyan da ya shiga a lokacin da ake dambarwar Ladifan. Zulumi da rudanin da ya shiga bai samu sassauci da rarrashi daga Abida ba. Haka ya zama desperate, gida da waje babu nutsuwa a tare da shi. Duk irin rarrashi da kwantar da kan da ya dinga yi mata, bai saka ta samu masa nutsuwar da ta dace da halin da yake ciki ba. Zaman wurin su mata daina yi, bacci zai kawo ta, shi ma yana shiga ɗakin da za ta rufe ƙofar. Ana idar da sallah asuba za ta sake ficewa. Duk da ya haƙuri akan hakan, tunda ya san mami ta yi ba daidai ba. Ya ɗago kansa ya ce, "Sai kuma ta kasa gane irin haƙuri da taka tsantsan ɗin da nake don kada komai ya sake ƙwacewa. Ta tsaya a gabana ta zagi mami irin zagin tsaman nama da babu tarbiyya da mutunci a cikinsa. Ganin ido na daga maganin lalata ciki a bakinta, wanda hakan ya sanya jini ya balle mata. Duk izgilin da ta min na zagin uwata, hakan na kwashe ta zuwa asibiti da kaina, duk da zuciya tana ingiza ni na mata dukan kawo ka, sai dai jinyar da hujja. Amma saboda kai baba, sai ban yi hakan ba. Duk hidimar asibiti ni nayi, alhalin na san ita ta janyo ciwon da kanta. A hakan na dore nake ta zarya, sai kuma na ji daga asibiti ta taho Abuja. Zuciya ta ɗaya na gamsu akan na san za ku koro ta, tunda ban sake ta ba. Ban yi mata komai ba, sai kawai na ga an batta. Ayi wa Allah a duba wannan batun. Yaya zan ji ne? Yaya zan ji ne a zuciyata? Dole na zaci dukanku da kuke iko da ita kun gamsu na yi laifi da ya cancanci rasa ‘yanci akan aure na, shi ya saka ban zo ba. Zagin mami kuma da ta yi ban sake ta ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, nauyin ka na ji baba. Don ko babu macen da za ta yi maka a duniya na ci gaba da zama da ita." Hawaye ya ƙwace masa. Daga Oga Asad har Faruku jikin kowa ya yi sanyi, hatta Usman da yake da ra'ayi irin nata, jikinsa ya mutu tubus. Usman ya fara cewa, "Lalle ta yi katon laifin da yake da ciwon gaske." Baba ko ya ce, "A'a, lalle Abida ta kire wa tunanina. Ai ba matar zama bace. Ni kana ba zan zauna da mai zagin iyaye ba, dan mace ta gari ba za ta yi wannan jahilcin ba." Abida ta rushe da kukan tashin hankali. Cikin kuka ta ce, "Ai wa Allah ai min haƙuri, a kuma fahimce ni. Ba kowace mace za ta iya tsallake halin da nake ciki ba. A ce uwan miji da mijin da ƴan uwansa sun tunkule suna ƙalubalantar uban mace da zalunci. Amma gashi a kotu, don Allah a duba da kyau. Amma na janye kalamai na, na ba ta haƙuri, kuma ni ban san ma san da na faɗa ba. Wallahi jinnil ashik ne da suka hana ni aure, suke shafa ta lokaci zuwa lokaci." To san da ya kama Oga Asad, ya san jiki ta ji, shi saka ta jingina wa jinna alhakin laifin da ta yi. Faruku ya ce, "Ai kaɗan ma yake gani tun da ke junin ki kaifin harshe." Baba ya ce, "Yanzu na gane kana da hujjojinka masu ƙarfi, kuma na gode da ka girmama ni. Amma ka sani kana da dama da ‘yanci a cikin aurenka. Ni dai kawun ku tas a zuciyata. Idan kana son ta haka zaka iya danne laifinta ka yi mata adalci, to hakan nake so. Idan ba za ka iya ba to kada ka yi mata riƙon da za ka zalunci kanka. Allah ya kama ka da laifin danne mata haƙƙinta. To ka sa hali mata, ba kuma zan ga laifinka ba." Abida ta fashe da kuka tana faɗin, "A duba shekarun da na shafe a rataye, alhalin Annabi ya ja kunna maza akan kada su bar mata a rataye su ba sakakku ba, su ba masu aure ba. A duba zaman goyon ciki da reno da na yi. A duba bakin cikin zira min ido da kake kai da momi. Gaskiya baba ka yi min adalci." Usman ya miƙe kanta yana faɗin, "Babanki ya ce wa miki adalci? You are very stupid." Ya miƙe nufin kai mata duka. Suleiman ya tare shi tare da faɗin, "Kada ka dake ta." Ba Usman ɗin da aka kare ba, kowa sai da mamakin Suleiman ya daskarar da shi.
Gana kan Oga Asad ya sa muku zaran faɗin, "Baba, ni alƙalanci na gaskiya tsakaninsu. Abida ta yi laifi mai suna laifi, lalle ta yi rashin tarbiyya na rashin mutunci, wanda ba gani ta yi ana yi a gidan mu ba. Ita ta san inda ta ga ana zagin miji da manyansa. Ko ba Suleiman yake auren ki ba, ai mami ta wuce ki zage ta, don ko ta haifi waɗanda suka fi ki, bayan kuma matar babanmu ce. Da a ce a lokacin da kika yi wannan rashin tarbiyyar mun ji, da ni da kaina na saka Suleiman ya rabu da ki. Don ko ba zai zauna da wacce ba ta da tarbiyya ba. Amma shi mutum da ya taka alfarmar shari'a wajen yin hukunci, to shi kenan. Sai a yi hukunci na gaskiya." Inisa ya ce, "Suleiman, tsakanina da Allah nake batuna. Ba wani ɓangaranci ko san zuciya. Ba zan maka dole akan ra'ayinka ba, musamman akan aurenka. Kai kake da cikakken iko a kansa. Haka kai ne kake da damar ci gaba da riƙe aurenka ko ka gutsare shi. Amma abin da zan faɗa maka, ka fahimce ni da kyau. Ka take dokokin shari'a, Suleiman. Ba addinin da ya gaban mace shekaru 4 ba tare da ta san makomar aurenta ba. Hukuncin ya yi tsauri matuƙa da gaske. Kenan kai da ita duk kun yi laifi babba. Ita ta zagi uwanmu don ita ma mami uwarta ce. Kai kuma ka bijire wa ƙa'idojin shari'a. To idan a mahangar addinin Musulunci za a yi alƙalanci, to gaskiya ka yafe mata ku ci gaba da zama. Kai ma sai Allah ya yafe maka ɗora ra'ayinka akan na shari'a da kai yayin hukunci." Abida ta rarraba ta faɗa jikin Oga tana kuka sosai dan ya faɗa abin da ya mata daɗi, bai ce a sake ta ba. Kuka kawai take yi wanda babu shegantaka ko shaƙiyanci, don hankalinta ya tashi ainin, sannan ta muzanta sosai. Ya kasa ture ta a jikinsa don tausayin da nake kike tashi. Zulumi da firgici ya bayyana mata ƙwaro-ƙwaro, musamman da baba ya kalamansa da ke nuni da ba zai yi wa Suleiman tilas ya zauna da ita ba. Suleiman Nisa ya ce, "Shikenan, na yafe mata, amma gaskiya kada ta sake min irin haka. Sannan ta fara min bincike a wayata, to ta bari. Wayata ba hurumin ta ba ne. Ina neman aure, ba ruwanta da batun ƙarin aure na. Idan an kaddara min zan ƙara, to zan yi. Idan kuma ba kaddara min ba, to shikenan. Amma kada ta fara saka min ido tare da bin diddigin halin da nake ciki." Abida ta dago daga jikin Oga, idanuwar da jige-jige da hawaye, ta ce, "Ba ruwana da wayarka, aure ku da ikon Allah ba a kaddara maka ba. Babu babba da babu ƙarami matansu ɗaya ɗaya, ga yayyanka nan duk matansu ɗaya, don haka kai ma ɗayan ce dai." Oga Asad ya bige mata baki ya ce, "Wai ke wace iri ce ne? Ba za ki godiya ya yafi miki ba? Sai kawai ki aurar da mutum da ya ce bai shafe ki ba? Ina ruwanki da ƙarin aurensa?" Cikin kuka ta ce, "Ai haƙuri, na yi shiru." Baba Nisa ya ce, "Na huce da kai Suleiman, na kuma fahimce ka. Ba da gayya kai abin da kai ba. Na yafe maka ɓacin ran da na shiga dalilin tafiyarka. Allah ya maka albarka." Suleiman ya amsa da "Amin baba, na gode. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka." Dukansu suka amsa da amin. Abida ganin za a tashi ba a batun inda za ta zauna ba, ya sanya ta ce, "Yayi Suleiman, ba da inda zan zauna." Yi shiru, baba ya ce, "Suleiman, ka ji roƙonta." Yi ƙasar kai ya ce, "Na ji baba. Da na gama gyara mata gidanmu na Funtuwa, dan can za ta koma. Sai kuma jiya ta gabatar min da lissafin bashin da take bi na tun bayan tafiyata. Na gama lissafi na ban ga ta yadda zan bata miliyan 363 da ta ambato min ba. Don haka ta zauna zuwa sanda zan gama haɗa mata kuɗaɗen sai ta koma." Ta yi fit ta ce, "Ba zan jira ba, ka bayar da abin da ya samu a hankali sai ka dinga biya." Yi zai ce, "Kin manta babu bashi a tsakaninmu ne?" Ta goge hawayen idonta ta ce, "Sai mu fara yanzu." Ya ce, "Abida, wallahi ba za ki bi na bashin kuɗi ba. To shikenan, ka bada miliyan 63 albarkacin yafiyar da ka yi min, na yafe maka miliyan 300." Ya jijjiga kai ya ce, "Na gode, amma ki min lamuni zuwa na samu sararin samun su. Idan na kawo sai ki koma ɗakin ki. Don ku ba zan yadda ki koma da sharaɗin kina bi na bashi ba." Ta shiru, amma yadda ta ga ba wanda ya tsoma musu baki ya sanya ta faɗin, "Yanzu nawa za ka iya bani to?" "Iya na magani da na hidimar jiniwa kawai zan iya baki. Amma bayan wannan duk wani lissafi ban karɓe shi ba. Don ku ban je ki bar ɗakin ki ba, ke ce kika tafi da raɗin kanki. Don haka kwabo na ba zan bayar ba." "To yanzu nawa za ka iya bani?" Ta tambaya cikin rauni. "Miliyan 1," ya amsa a taƙaice. Ta fashe da kuka sosai tana faɗin, "Na rantsi na kashe ninkin ba ninkin wannan kuɗin da ka ambata. Kare sake dubawa don Allah." Dariya ta ƙwace wa yaya Faruku. A ransa yake ayyana Abida tana da ban mamaki. Da kaka ta ce, "Daddy, na gode, Allah ya bar ƙauna, Allah ya saka maka da alkhairi. Baba, na gode, Allah ya kaddara saduwar mu. Gobe da asuba zan wuce." Faruku ya kalle ta, wato shi da Usman sun yi laifi kenan. Ta miƙe ta ce, "Yayi Faruku na gode, yayi Usman na gode, Allah ya sa za mu gana sai wata ran." Baba ya ce, "Koma ki zauna." Gargaɗi da kunne masu yawa baba ya mata tare da babban murya. A ƙarshe kuma ya ce ya soke batun bashi ko na diyyar da take nema a wajen Suleiman. Ina kuɗaɗen da ta dinga karɓa a wajensa da wajen su Asad da yake bata na hidimar yaron?
Ina kuɗaɗen da Ansari yake turo miki from time to time? Ina hidimar da Bilki take yi wa yara? Da kuka ta ce, "Baba, kenan dai saboda shi aka dinga bani kuɗaɗen, ba dan ni da nake wahalar raino da tarbiyya ba." Oga Asad ya ce, "Ni dai ina bayarwa ne a madadin Suleiman, ba dan ke ba. Ai kina aikin kina samun kuɗin ki, amma nake baki dan ina matsayin uban yaron, ba wai yayan ki ba." Takaici ya shaƙi ta tace, "To shikenan, nagode." Yayin da daɗi ya mamaye Suleiman an kuɓutar da shi jidalin Abida akan bashin da ta ƙago masa. Ya kalle ta, ya tabbatar kawai ta amsa ne dan tana son a kammala sulhu. Amma lalle sai ta karɓi wani abu a gunsa kafin hankalinta ya kwanta. Aka rufe taro da addu'a, su ga kowa ya sallama da baba da mumi suka tafi harkokinsu. Yayin da Abida ta shige ɗakin da ta haɗa kayanta da na Junior. Ba don Azara ta kawo kai ba, daren yau za ta tafi. Ta kuma gane Suleiman ba zai yadda su tafi tare ba. Baba ma ba zai bari a raka ta ba. Tunda a gaban sa ya faɗi ba shi ya ce ta tafi ba. Don haka ta koma inda ta baro, a nan za ta zauna. Kafin magariba ta gama haɗe duk wani abu mai muhimmanci a gare ta, ta kira Oga Asad ta roƙe shi akan gobe James zai kai ta Funtuwa a motarta. Sai ya shigo mota haya ya dawo Abuja. Ya amince mata. A daren ta ɗauki mota ta tafi asibiti, tunda dama night za ta yi. Kafin asuba ta kammala komai, ta rubuta takardar ajiye aiki da asibitin gaba ɗaya. Tana shigowa gidan ta shiga ta gaida Momi tare da yi mata sallama. Tausayin ta ya kama Momi. A dalilin ta ga tun jiya bata zauna ba. Ta yi zuru-zuru, tabbacin bata cikin nutsuwa. Momi ta ce, "Allah ya kiyaye Abida. Lalle ki natsi ki wa mijinki biyayya, ki girmama ra'ayinsa, ki mutunta shi. Allah ya kiyaye gaba." Hawaye na zuba mata ta ce, "Amin Momi, na gode. Don Allah ki yafe min." Momi ta ce, "Ba komai, Allah ya yafe mu gaba ɗaya." Daga haka ta kinkimi Jiniyo da yake bacci akan gadon Momi tana faɗa, "Bari a yi masa wanka." Sai da aka yi masa wanka aka shirya shi, sannan ita ma ta yi wanka. Razina mai kula mata da Jiniyo ma ta shirya, dan da ita za ta tafi. A tsaye ta kurɓi ruwan ti, sannan ta je har ɗakin baba bayan Momi ta yi mata iso. Ta yi masa sallama tare da godiyar hidimar da aka yi da ita. Ta sake ba shi haƙuri. Ya ba ta tabbacin ya huce, amma ta ninka biyayya ta ga Suleiman. Ta ajiye duka ra'ayinta ta bi nasa, sannan ta yi haƙuri da shi. Da kuka ta baro ɗakin, duk inda ta matsa ta gidan sai da ta ji alhinin barin iyayenta. Daidai lokacin James ya iso. Yan aikin gida suka dinga fita da kayayyakinta. Ta fita zuwa ɗakin Suleiman. Murya ba a mota gaishe shi tare da faɗin, "Zan tafi, ba ni makullin gidan." Bai ce kuma bai ɗauko ya bata. Har ta juya ta ce, "Ba addu'a ba komai?" A gajarce ce, "Allah ya tsare, sai na iso." Ta ce, "Allah ya kawo ka lafiya." Ta saka kai ta fice. Sai da suka je wajen Bilki ta karɓi frozen snacks da sauran tarkace sannan ta tafi. Bilki ta biyo ta tana faɗin, "Abida, haka za a yi ne? Ba wani ɗan gyara da zaki wa yayana irin wannan dogon lokaci ba a haɗu ba?" Haba, gaskiya tsaya ki tafi da tsimin bojuwa Hafsa. Kin yi sa'a ma jiya kazar sababi da ne oda ta iso. Bari ne miki warming ɗin da ke ci a hanya. Abida bata ki ba, ta tsaya ta karɓa, dan ta san kazar da gaske ta sababi ce. Ta ce, "Ki ma oda ɗin bridal package kawai sai a saka min a motar Funtuwa. Ina son sanyi flusher, irin sosai yake da kyau." Bilki ta ce, "To zan yi miki, ai zan so yayi Sule huta da kyau da kyau." Abida ta tsime bata ce komai ba, har aka yi wa mai kazar aka juye mata, ta karɓa ta tafi. Contact 08032773332 for your order. Bilki tana mamakin yadda Abida ta yadda za ta koma Funtuwa salin alin duk da yadda aikinta a Abuja yake. Dariya ta kwashe mata. Tana ayyana keburan yayi Sule sun shige ta da kyau. Suka gaisa da yayi Hamida da ta kwana a gida, ta yi min sallama ta tafi. Hamida ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Abidan baba an yi tabbas sai ta bani tausayi wallahi." Bilki ta numfasa ta ce, "Yayi Suleiman ya ce ba inda zai zauna sai a gida. Amma sannan a hankali za su raye gidan shi da ita. Na gane manufarsa, akwai kuma hikima mai yawa a hangensa. Allah ya ƙara daidaita mu gaba ɗaya." Hamida ta amsa da amin cikin kasala. Ƙarfe 10 na safiya, Oga Asad ya kammala shirinsa zai fice. Ya leƙa ɗakin Bilki suka gaisa da Hamida. Ta ce masa yau za ta je gidan yaya Faruku ta yi masa nasa kwana. Ya ce, "Kin kyauta, Allah ya bada ladan zumunci. Yanzu yaushe za ki dawo zuwan Bilki kenan? Tunda kin ce yanzu wajena kika zo." "Zan dawo kafin na tafi, ko yini ne mata. Ko ban same ka ba dai zan dawo." Dariya ta subuce masa, ya san so take yi ya sallame ta kawai. Ya koma sama ya dawo ya miƙa mata rafar 100,000 ya ce, "Gashi ki sha ruwa a hanya, na gode, Allah ya sauke ki lafiya." Ta karɓa ta yi godiya. Har ya kai falo ta zabura ta bi shi, Bilki na riƙe ta ta fusge. Bilkisu ta sake riƙe ta, ganin zai sauka ya sanya ta buɗe baki ta ce, "Yaya Asad." Ya juyo, kan dole Bilki ta sake ta. Ita kuma ta fita tana faɗin, "Wallahi biki sana na karɓa ba." Ta fita zuwa bakin ƙofar ta ɗan dalili ce, gani yana sauraron ta. Ta kwafse ta ce, "Yaya, dama ina so mu tattauna ne." Kai tsaye ce, "To bismillah."
Ya dawo ya zauna akan kujera. Ita ma ta fito ta zauna a gefe, kanta na ƙasa ta ce, Baba ya ce wanda ya imani da Allah da ma'aiki, haɗi da ranar lahira, ya huce da ɗan uwansa. Kai tsaye ya ce haka ne. Ta nisa ta ce, to gaskiya na huce, amma akwai abin da ka yi min wanda na kasa mance shi. Shi ne zan faɗa maka dan na daina ganin ka da abin. Ya gyara zama ya ce ina sauraron ki Hamida. Bilki tana tsaye a bakin ƙofar ɗakinta, ta yi sororo, tana mamakin ƙarfin halin yaya Hamida. Ta waiwaya ta ga Bilki, ta ce, kina nufin dan kin zama matarsa sai ba zan zo gabansa da damuwata ba? Sai kin min tsaye akai tamkar dogari? Yaya haka ne? Ya ce, shiga cikin sarauniyar Sheba. Kan dole Bilki ta shige cikin ɗaki, cikin matsanancin mamaki. Hamida ta muskuta ta ce, ka saba yi mana alheri kan alheri yaya Asad, kuma muna jin daɗi tare da yi maka addu'a ci gaba da samun ɗaukaka da gamawa lafiya. Kana da kirki, dukkan irin halayyar iyayenmu biyu ka kwashe su tsaf. Shi ya saka kullum nake mamakin da ka danne haƙƙina da nake da shi a cikin dukiyarka. Annabi ya ce idan Allah ya yi wa mutum arziki a zira'a, to ƴan uwansa suna da haƙƙin a yi masa hidima da dukiyar. Alhamdulillah kai kana kwatantawa, mun gode. Amma dan Allah me yasa da aka shiga tambar wannan ka daina bani kasan azumi da na sallah? Wannan abu yana yi min ciwo. Dan mijina na sake girmama ni idan ya gama gudan kuɗaɗen da yayana yake bani. Motsi kaɗan zai ce, ai ni ƴar gata ce, ni ɗiyar dattawa ce, ƙanwar manyan ƙasa masu wadata. Amma yaya Asad sai daga kunce min zani a kasuwa, take ce da kuka sosai. Jikin Oga Asad yayi sanyi, ya ji wani irin rauni da tausayinta ya kama shi. Zuciyarsa ɗaya ce, shari hawayen ki Hamida, kuskure duka mun yi shi tare da taimakon shaiɗan da sharrin zuciya. Amma daga bana za ki ga sauyi. Kuma ƙari zan yi muku ma da ya wuce yadda nake baku a baya. Ta goge idonta da tishu ɗin hannunta, ta ce, Allah ya sa, Allah ya ƙara buɗe. Ya ce, shi kenan matsalar? Ta langwaɓe kai ta ce, ai ni biya na za ka yi na bayan da baka bayar ba. Azumi huɗu sallah huɗu kenan, ga na ragon layya shi ma huɗu ne. Ya sakare yana tana dambarwar Abida da Suleiman akan kuɗaɗen da ta ce zai biya ta. Shi ne yau shi kuma Hamida ta sa shi a gaba da nata shaƙiyancin. Ko da yake da dukkan zuciyarta take magana ba tsokana ko ba'a take yi ba. Ya kalle ta sosai yadda ta langwabe kai ta yi kalar tausayi take kuma dakon amsarsa. Sai ta bashi dariya aina. Ya dinga ƙyaƙyatawa. Ta jijjiga kai ta ce, da ka san goron da aka yi min a dalilin rashin samun envelope ɗinka ko alert ɗinka, da ka tausaya min ƙwarai da gaske. Haɓa sai da aka kai tallin idan an biya ni kuɗin hayar gidaje na, nake nuna su a matsayin kai ka bani. Ya matse ya ce, har haka kike rufa mana asiri ni da ke? Da azama ta ce, eh to ya zan yi? Tunda mutanen yau sun banta da sanyin gori don a saka mutum a bakin ciki mai tsananin gaske. Ya ce ki yi haƙuri, da ikon Allah kin wuce kowane irin gori Hamida, daga yau ɗin nan. Ta dinga godiya cikin farin ciki, ya miƙe yana faɗin, sai mun sake haɗuwa. Ta masa ta ce, to lissafa ka bani na baya, tunda na yi taranta maka ina nuna wa mai shari'a kai ka bani. Dariya ta sake ƙwace masa ya ce, wai dan Allah ki da Abida haka tsarin ku yake ne? Haka siddan idan kun so nishaɗi sai ku ce kuna bin mutum bashi? Ta kwararrabe fuska ta ce, yaya Asad wallahi ina nuna kuɗi na ce kai ka bani. Kuma dai tunda ka saba bayarwa ni ka daina bani, tunda an wuce na zo maka kwana gidanka. Ai sai kai min adalci ka kirgo dukiyata ka bani cikin rarrashi da farin cikin ka sauke nauyin zumunci. Ya ce, yanzu nawa kika lissafa kenan? Kaga dai duk azumi kana ba mu rabin miliyan. Ka zo ka ba mu barka da sallah, sannan ka ba mu kuɗin ragon layya. A kiyasi na ba za su gaza miliyan 5 ba. Idan kuwa keke da keke za a yi sai sun haura sosai. A fili ya ce turƙa shi. Kan dole ya ce, yanzu idan na je ofis na zauna zan turo miki abin da ya samu. Sai ki haƙuri ki yafe saura. Ta ce to shikenan. Amma don Allah ya a duba haƙurin da ne, kada a takure ni da yawa. Tun na gama kasafin da zan yi da kuɗaɗen. Hidindimu ne sun yi min ƙawanya wallahi. A wannan karin ya kasa ce mata komai illa dariya da yake yi ta sosai. A hakan ya fice ya bar gida. Har ya isa ofis yana dariya Hamida, tabbas ita da Abida ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Bilki ta fito, Hamida ta galla mata harara ta ce, to na faɗa sai ki san yadda zaki da ni. Bilki ta murmusa tare da faɗi, ya zan yi kuwa? Awa ɗaya da fitarsa ta ji alert, tana duba ta ga miliyan 1. Ta yi murna sosai, amma ta kalli Bilki ta ce, kawai na haƙura ne, amma ba haka nake bin sa ba. Bilki ta yi tamkar ta ce kada ki haƙura mana, amma ta san idan ta faɗa hakan ta tsokano tsuliyar dodo ne. Don haka ta murmusa tare da faɗin, yayi Hamida kina sharafinki. Da yamma Suleiman a gaban baba yana masa sallama zai tafi Katsina gobe da sassafe tare da Anisa. Ya sake ba shi haƙuri akan dukkan abubuwan da suka wakana. Baba ya ba shi tabbacin a yanzu babu ɓacin ran kowa a zuciyarsa. Ya yi wa kowa afuwa ya yafe komai. Jin hakan da Suleiman ne sai ya samu ƙwarin gwiwar tuntuɓarsa da batun da shi ne ya yi masa saura. Kansa ƙasa cikin nutsuwa ya ce, Baba, zan roƙi ka arziki da alfarma don Allah. Ina jin ka Sule.
Baba ya faɗa a taƙaice, "Baba, so nake ka bani dama na mayar da kai gida Funtuwa." Wata irin nutsuwa ta darawa baba, ya ce, "Yaushe kake so na koma?" Kan Suleiman na ƙasa ya ce, "Ni dai ko yanzu na shirya baba, don tuni na gama gyara gidan gaba ɗaya. Cike da yaƙinin ba za ka juya wa buƙata ta baya ba. Dan idan momi ta kammala shirya muku kayayyakin ku, kawai waya za ka yi min na zo na tafi da ku. Allah ya maka albarka Suleiman, Ubangiji ya ƙoƙarin ka albarka. Yau muna 10 ga wata, idan Allah ya kai mu 10 ga watan da zai kama, sai ka zo mu tafi. Kafin lokacin duk mun kammala da komai." Suleiman ya dinga godiya da fatan alheri ga baba. Ya sake cewa, "Baba, na sake roƙonka?" Baba ya ce, "Roƙe ni Suleiman." "Baba, ka dawo tare da yayi Faruku, tunda shi ma a can ya rayu, kuma duk mun sani ya fi son zamansa a Funtuwa. Ya dawo da taya shi ci gaba da kula da Ladi Farm." Baba ya ce, "Hakan za a yi Suleiman, insha Allah. Ai ka san ma ba zai yi muna Funtuwa Faruku yana wata duniyar ba. Kafa ta kafarsa, Allah ya ƙara haɗa kawunanku, ya sanya muku tausayi da soyayyar junanku." Suleiman ya dinga amsawa da amin. Baba ya numfasa ya ce, "Na roƙe ka Suleiman?" Kan Suleiman na ƙasa ya ce, "Umarni za ka bani baba." Baba ya ce, "Batun ba a gwadaban da zan baka umarni ba ne, don haka dole roƙonka zan yi." Jikin Suleiman ya yi sanyi, musamman da ya ga yanayin baba ya sauya zuwa alhini. Murya ba amo ya ce, "Ina jin ka baba." Ya ce, "Ka yi wa Allah ka yi haƙuri akan Abida, ka yafe mata, ka yi mata adalci. Mace ce ita, mata kuwa suna da rauni akan komai. Ban taɓa ganin abin da ya raunana Abida ba sai kai. Ta yi laifi tabbas, amma tunda ta yi nadama ta yi kuka, ta ba da haƙuri. Don Allah ka dukkan iyawarka ka manta da wancan laifin. Ka riƙe ta da amana. Ka ji tausayinta. Kada dan tana son ka yi amfani da hakan ka kulle zuciyarka a kanta. Don Allah Suleiman." To sai ratsa Suleiman, don ku abai ne ki baba na son Abida. Kowa ya san da hakan. Har ana rasa ya fi so tsakaninta da Faruku. Murya ba amo Suleiman ya ce, "Insha Allah komai ya wuce baba, na yafe mata, har zuciyata na huce da ita." Daɗi ya kama baba ya dinga faɗin, "Allah ya saukar da albarka a tsakaninku. Allah ya shirya muku zuri'a, ya muku arziki mara yankewa." Daga haka suka shiga hirar duniya iri-iri. Ƙarfe 3 daidai suka isa ƙofar gidan, zuciyarta ta harba. Rabanta da garin gaba ɗaya ta rasuwar mami. Mamaki yadda aka renovating gidan take. Don ko kowa ya kalla sai ya sake kallon gidan. An yi masa fenti mai kyau mai ƙarshen tsada. Ba kuzari ta bawa James mukullin, dan ba tantama gidan ne ba batan kai suka yi ba. Ya karɓa ya fita ya buɗe katafaren gate ɗin, zubin Mahadi ka ture. Ya dawo ya shiga motar, suka isa cikin katafaren gidansu. Abida ta dinga juya idanuwa tana ta'ajjubin yadda gidansu ya koma. Ya yi da kuɗi ne haka bata sani ba? Ya yi ƙoƙarin gaske, ta tabbatar miliyoyin da gidan ya kashe ba kaɗan ba ne. Ta nuna wa James part ɗin da zai kai kayanta. Razina ta dinga ɗaukar wanda za ta iya. Ta buɗe ƙofar shiga part ɗinta. Ta sandare a tsaye ganin yadda aka shirya mata falo tamkar a Turai. Ta leƙa kicin ta ganin ma komai sabo ne. Kuka kuwa har an haɗa da alamun ya kunna ya yi amfani da ita. Alhamdulillah, to yanzu gida nan za mu kwana. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like kashe 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwaru kullum Umar Mai Sanyi limamin tsakar gida.